Iran ta aika saƙo. Al-ayatu sharifatu lil wafdi Saudi. Unzuru ilaihim mithlaihim ra'ayal ayn. Wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha. Inna fi dhalika la'ibratan li ulil absar. Suna ganin su ninkin su biyu da idon gani na zahiri, kuma Allah yana ƙarfafa wanda ya so da taimakonsa. Lalle a cikin wannan akwai babban wa'azi ga mutane masu basira. Maimakon makami ya zama takobi, sai kalmomi da ayoyin Littafi Mai Tsarki suka zama kibiyoyi masu guba da ke ratsa zukatan maciya amana. A yayin jana'izar Ayatollah Khamenei da ta tara sama da mutane miliyan 15 zuwa 20 a cikin birane biyar na tsawon kwanaki 6, ƙasar Iran ta shirya wa kowane tawagar ƙasashen waje taƙaitaccen saƙo na ayoyin Ƙur'ani da suka dace da halayensu. Ga tawagar ƙasar Saudiyya da masarautun Gulf, waɗanda ke goyon bayan Amurka da Isra'ila domin kishin madafun ikonsu, Iran ta karanta musu ayar yaƙin Badar da ke sama, tana tunatar da su cewa ƙaramar runduna ta gaskiya tana iya murƙushe runduna mai girma ta taron shaiɗanu muddin Allah ya so haka ɗin. Ba su tsaya nan ba, tawagar ƙasar Turkiyya an karanta musu ayar ɗaukaka masu yaƙi akan waɗanda suka zauna gida, yayin da gwamnatin Lebanon aka fuskance su da ayar tsoron sadakar da kai saboda miƙa wuyansu ga Amurka. Ita kuwa ƙungiyar Hezbollah an ce musu, kada ku raunana, ku ne mafi ƙarfi da ɗaukaka. Yayin da ƙungiyar Hamas aka girmama su da ayar cika alkawarin da suka yi wa Allah. Wannan shine asalin dabarar yaƙin ruɗarwa, inda aka soke takobin yamma ta hanyar amfani da hikimar canza ma'anar labarinsu na farfaganda. Babban abin ban mamaki da ke bayyana hawan jinin daular yamma shine daidaituwar ranar 4 ga watan Yuli, ranar samun 'yancin kan Amurka, da wannan babbar jana'iza. A daidai lokacin da Donald Trump da kafafen yada labaran yamma ke ta faman ƙirƙirar farfaganda cewa Amurka ta ba Iran wa'adin kwanaki 5 don makoki tare da yin iƙirarin cewa Iran tana roƙon sulhu. Duk suna haka ne fa domin sun ga labaran makokin Tehran sun mamaye kowane shafin labarai na duniya, ta yadda babu wanda ke maganar 'yancin kan Amurka. Trump ya bayyana damuwa da firgici, ganin yadda kashi 90 na al'ummar ƙasar suka fito don nuna tsagoran ƙauna ga jagoransu, wanda kafafen farfaganda suka daɗe suna cewa ana adawa da shi. Duk da barazanar da Trump ke yi na cewa taron shugabannin a guri guda wata dama ce ta kashe su gaba ɗaya, hakan bai girgiza Iran ba, domin sun riga sun nuna wa duniya cewa Iran ba mai rauni ba ce, kuma ba Venezuela ba ce. Hari ɗaya akan Iran yana nufin asarar daular yamma gaba ɗaya. Gaskiyar ita ce, Amurka ta riga ta gaza ta ko'ina, kuma har yanzu suna tura biliyoyin daloli ta bayan fage don roƙon a tsagaita buɗe wuta a yankin Hormuz domin tsoron rugujewar tattalin arzikinsu. A daidai lokacin da wannan babban shiri ke gudana, babban abin da ke barazanar daidaiton mulkin ƙasar shine ɓacewar Mujtaba Khamenei, mutumin da ake sa ran zai gaji mahaifinsa amma bai fito fili ba tsawon watanni. Ba hotonsa, ba muryarsa, face rubutattun sanarwa kawai. Yayin da ƙungiyoyin iko guda uku ke takaddama a asirce, Iran tana tafiyar da manufofinta na duniya ba tare da wani shugaba da ake iya gani ba. Wannan shine babban yaƙin ƙwaƙwalwa na wannan ƙarni. Yayin da masu zanga-zangar ke rera taken mutuwa ga Amurka, Iran ta riga ta lashe gasar labaran duniya. Bayan wannan hawan jinin ya lafa, duniya za ta gane cewa dukkan labaran TV na yamma ruɗu ne na kama karya. Kuma a can ƙarƙashin ƙasa, an riga an kammala shirin gina sabuwar duniya mai ɓangarori da yawa, inda rayayyun matattu za su fito daga ma'ajiyar sirri don jan ragamar mulkin gobe. Ku fito fili a sashen ra'ayoyin jama'a, ku faɗi taƙaitaccen ra'ayinku kan ƙin bayyanar Mujtaba Khamenei. Idan baka zama analyst ba, to za ka zama abincin farfaganda. Alƙalamin Digital Psychology, tare da ni Sayyida Khadija Hussaini Dukku.